Shugaban na rukunin kamfanonin BUA, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fara gano bakin zaren matsalar tattalin arziki a Najeriya. Wannan dai yana zuwa ne cikin wani rahoto da jaridar Premium Times ta rawaito cewa shugaban na BUA, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u, ya bayyana hakan ne lokacin da ya ziyarci Tinubu a gidansa da ke Legas a Juma'an nan da ta gabata. A inda ya ce gyaran tattalin arziki da Tinubu ke yi akwai raɗaɗi, amma kuma nan gaba kaɗan komai zai zama daidai.
Yeah, the economy, I think, is going okay, although we all know that some of the reforms undertaken by His Excellency are still biting.
A cewar Abdulsamadu, duk da dai mun san cewa wasu gyare-gyaren da mai girma shugaban ƙasa ke yi na da raɗaɗi, amma waɗannan gyare-gyare a ɓangaren mu 'yan kasuwa, a cewarsa, ya zama wajibi a yi su domin dai daidaita rayuwa. Ya ce gaskiya ne dai cewa wasu daga cikinsu suna da zafi sosai, amma muna buƙatar waɗannan sauye-sauye, musamman ma dai haɗe kasuwar musayar kuɗaɗen waje. Ya ce za ku tuna cewa farashin canji da akan ₦500 ne a babban bankin ƙasa, amma a yanzu ya kai ₦800. Hakan dai bai dace ba, a cewar Abdulsamadu. A don haka ne ma a zahiri an buɗe hakan, kuma da farko abu ne mai wahala, tunda dai sai da muka ga farashin canji ya kai kusan ₦2,000. Yanzu dai an tsayar da ma'auni, yanzu dala ɗaya kusan ₦1,500 ce zuwa ₦1,500 da naira 50. Kuma na tabbata za mu ci gaba da ganin farashin na sauka har ma ƙasa wanwar, a cewar Abdulsamadu. Don haka ne ma na yi imanin cewa wasu daga cikin waɗannan sauye-sauye a farko dai da gaskiyar magana akwai wuya, amma abubuwa sun fara sauƙi a halin yanzu, a cewarsa. Kuma ina da ƙarin ƙwarin gwiwa cewa abubuwa za su yi kyau nan gaba kaɗan a Najeriya. Shugaban ƙasa yana yin abubuwa da yawa waɗanda za su gyara da kuma saisaita tattalin arzikin tarayyar ƙasar nan, a cewar Abdulsamadu.
I'm sure things will definitely get better. 2025 will definitely be a better year.
A daidai lokacin da shi ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ke cewa gwamnatin tarayya ta samu nasara mai yawan gaske a yaƙin da take yi da 'yan ta'adda har ma dai da masu satar mutane. Ribadu, wanda ya bayyana haka yayin ƙaddamar da cibiyar haɗin kai domin yaƙi da satar mutane, Multi-Agency Kidnapping Fusion, a ranar Alhamis ɗin nan, ya yaba wa ƙoƙarin hukumomin tsaro a yaƙin da suke yi da satar mutane. Ya ce an kafa wannan cibiyar ne domin dai yaƙi da ta'addanci ta ƙasa da ke ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro tare da tallafin hukumar yaƙi da laifuka ta ƙasar Birtaniya. Ya ce wannan cibiya dai ta musamman ta nuna sabuwar fahimta kan haɗin kai, ƙirƙire-ƙirƙire da kuma jajircewa wajen tabbatar da tsaro rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Ribadu ya ƙara da cewa wannan shiri ya tabbatar da muhimmancin haɗin kai na ƙasa da ƙasa wajen yaƙar laifuka a faɗin tarayyar ƙasar nan. Daidai lokacin da shi ma babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ke bayyana cewar zagin mutane a kafofin sadarwa ba ƙaramin laifi ba ne. Sufetan dai yana bayyana hakan ne yayin da kakakin 'yan sandan na ƙasa Olumuyiwa Adejobi a kafofin sadarwa laifi ne a ƙarƙashin dokokin Najeriya, wanda kuma duk wanda ya aikata haka zai iya fuskantar hukunci. Adejobi ya wallafa a shafinsa ne na Twitter inda ya ce zagin mutane a kafofin sadarwa ba furta albarkacin baki ba ne, wanda kuma haɗe yake da ɓata suna, kuma laifi ne babba wanda mai aikatawa zai iya fuskantar hukunci, don haka ne ma a ba a hankali.
Duk da dai kana nesa, da kana kusa zan ce to labarin zuciya a tambayi fuska. Saboda haka muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan nasara. Kuma sai mu gode wa hukumar shari'a da suka yi gaskiya kuma suka bi diddigin abubuwan da suka faru a lokacin da aka gudanar da zaɓe. Kuma suka duba kuka da muka kai, kuma suka duba kuka na waɗanda suke kirari sun ci zaɓe. Amma daga ƙarshensa suka zo suka yi gaskiya, suka tabbatar mana da wannan kujera, sai mu gode Allah subhanahu wata'ala.
Kamar kayi mamaki ne da wannan sakamako haka ko kuwa?
Sun yi ta addu'o'i. A babu fargaba, kuma ɗaukar ƙara ai dama akwai tsari da aka yi akan wannan, kuma dama dimokuraɗiyya kenan, kuma tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama idan ba su yadda ba su ɗaukaka ƙara, sannan mu kuma mu je mu sake shiga fage. Dama a yanzu haka al'umma Kano suna ta roƙon Allah. In ka je masallatai yanzu ana ta addu'a, ana roƙon Allah, kuma haka muke buƙata. Dama haka aka yi har muka samu wannan matsayin da muka yi yanzu, kuma za mu ci gaba da wannan. Ba mu da fargaba ko kaɗan, domin da gaske saboda haƙuri da suka nuna, kuma dama duk mai haƙuri yana tare da Allah subhanahu wata'ala. Duk da irin abubuwan da aka yi masu Suka yi haƙuri, to muna gode masu. Muna gode wa malamai da suka yi ta addu'a cewa Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, kuma Allah ya ba mu wannan mulki a jihar Kano. Muna gode a 'yan kasuwa, kuma muna tabbatar masu cewa wannan gwamnatin Allah ya ba mu ita a hannu aka fara mulki, to yadda muka ɗauko hanyoyin bunƙasa wato tattalin cinikayya a jihar Kano, wannan kambu ba za mu bari wata jiha ta ɓace mana shi ba. Ko muna godewa sauran al'umma a jihar Kano, muna godewa masarauta a jihar Kano.
Shi ma tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya bayyana cewa kuma bayan da ake samu a arewacin ƙasar nan laifi ne na jagororin siyasar ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su goya wa Tinubu baya kan yunkurin sa na inganta tattalin arzikin ƙasar nan ta hanyar ƙudurorin haraji. Dogara ya bayyana haka ne a wani taron jagororin Kiristoci 'yan arewacin ƙasar nan da aka yi, a inda ya ce jagororin yankin dai ba su yi amfani da damar da suka samu ba kusan shekaru 40 da suka gabata, wanda hakan ne ta sanya ya jefa yankin cikin wani bala'i mara misaltuwa. Ba Tinubu ko yankin kudu ba ne matsalar mu, ƙorafin cewa Yarbawa suna samun mukamai da yawa, amma kar mu manta mun yi mulki sama da shekaru 40, har yanzu arewa na nan yadda take kamar yadda take a wancan lokaci shekaru 40 ɗin da suka gabata, a cewar Yakubu Dogara. Shugaba Tinubu ya ware naira miliyan 125 domin kula da fulawa da kuma dabbobin fadar shugaban ƙasa a shekarar nan da za mu shiga ta 2025. Shugaban dai ya ware naira miliyan 86 domin kula da dabbobi da kuma naira miliyan 38 da miliyan 500 na kula da ciyayi da fulawar fadar Aso Rock a shekarar nan. Kazalika an ware naira miliyan 165 domin sayan tayoyi masu silki, baya ga naira biliyan 4 da miliyan 700 na sayan sabbin motoci. Kayayyakin motsa jikin fadar shugaban ƙasa za su ci naira miliyan 101, a yayin da aka ware naira miliyan 77 domin sayan na'urorin sadarwa. Waɗannan na daga cikin abubuwan da aka ware wa naira biliyan 47 domin kula da fadar shugaban ƙasar a kasafin shekarar da za mu shiga. Daga ciki kuwa akwai kasafin naira biliyan 5 da aka ware domin aikin kuskurimar fadar, latironi da sauransu da zai ci naira biliyan 6. Naira biliyan 1 da miliyan 800 kuma an ware su ne domin ƙarasa aikin gina ofisoshin masu ba da shawara a fadar na shugaban ƙasa. An kuma ware naira biliyan 12 domin biyan bashin ayyukan gyara da kamfanin Julius Berger ya yi a fadar ta shugaban ƙasa. A ranar Laraba ne dai ya gabatar da kasafin na shekarar baɗi na naira tiriliyan 49, wanda tuni majalisar dattawa ta kammala karatu na biyu a kansa. A halin yanzu dai kasafin na gaban kwamitin majalisar domin fara aiki a kansa.